شكر لله ثناء على الله. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ما هكينا منا سلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446. Cikin yardar Allah mun haɗu a wannan masallaci na Millati Ibrahim domin ɗora daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma. Muna nan a cikin suratun Nisa, kuma yau za mu tashi kan aya ta 49 go? To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Na'am. Je.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
To, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, baka gani ba shin waɗanda ya suke kururuta kansu suna nuna wata gadara, suna nuna wata isa, suna nuna su ne da isar ko mulkin. Allah ya ce ina waɗannan, wato magana ce ta su Yahudu, wanda su suna ganin su Allah ma ya zaɓa, komai nasa ne, komai isarsu ne, ku ba ku da isar da za ku yi mulki ko cancantar mutane na daban. Har nasara su ma suna da wannan. Kuna kallon Isra'ila ne ko? Kullum ganin kanta take ita isasshiya ce, ita ta daban ce, ko ba isa ya mata magana ba. Ita take ganin take da daula, ita ce mai kama wuri zauna. Amma gashi har yanzu al'ummar da suke ganin bai fi kawai minti ɗaya biyu sun tatse su ba, kun ga har yanzu kuma sun zame musu ƙadangaren bakin tulu. A kar su a kar tulu, a bar su su ɓata ruwa, dole a yi haƙurin zama da su. Allah ya tsare Falasɗinawa. To waɗannan masu kururuta kansu suna nuna su isassu ne. Allah ya ce a'a, balillahu yuzakki man yasha, ai Allah shine yake tsarkake wanda ya so. Mun ga cikin faɗin Allah yake cewa wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Duk gwadaban da ka taka da duk matsayin da kake kai, wallahi kar ka zauna kana tinƙaho, ni na fiku, ni na daban ne, ni aka zaɓa, ni ne mai shi, ba wanda ya sauya sai kai. Kana fara wannan ka faɗi, domin waɗanda suka fi kan suna nan da yawa. A sanda kake ganin ba isa ba, to kuma Allah ya riga ya gama isarwa. Allah ya ce kada ku dinga kururuta kanku, kuna tsarkake kanku na daban ne. Allah shine mafi sani da mafi tsoronsa. Wanda zai yake tsoron Allah, Allah ya san shi. Domin me? Manzo Allah ya ce attaqwa ha huna, tsoron Allah yana nan. Da haka shi kuma Allah yana kallon zuciyar, yana kallon abin da take yi. To kun ga kenan maganar yanzu kai ne wane, kai ne dan wane, ku ne isassu, ku ne masu dama, to duk bata taso ba. Balillahu yuzakki man yasha. Bada da ya Allah subhanahu wata'ala shine yake tsarkakewa, ya tsarkake wanda ya so. Wala yuzlamuna fatila, kuma ubangiji baya yin zalunci daidai da ina irin fatan nan ta ƙwallon dabino. To kamar wannan Allah baya zalunci wannan, shine fatila. Da wannan Allah ba zai kwaro wani ba. Ya tsarkaka, ya tsallake, ya wuce a ce ya yi zalunci.
Mu kanmu sai da ya sanya mana wannan ka'idar cewa to kada mu zamanto azzalumai a tsakaninmu. Kar ka cuce ni, kar na cuce ka, kar ka cuce su, kar su cuce ka, kar ku cuce su, kowa kar ya cuta, kowa ya zauna lafiya. In kuma ka yi saboda haka a karɓi haƙƙin wannan mutumin a bashi, saboda Allah baya son zalunci. A kwata da ƙarfi, hukuma ta yi aikin ta, ma'ana kenan. Ba wai ku kama mutane ku murɗe ku jijjige shi ba, a'a, irin wannan abin da ake ai ma ya ce mai ya ce, saboda haka shikenan sai abin nan ɗauko wuka sai sanduna ai ta jibgan mutum, alhali ma ba a ma san ma mai metar ba. Allah ya sauke. To Ubangiji baya zalunci daidai da wannan dan abin da ake ganin bai taka kara ya karya ba. Unzur, Allah ya ce to duba suka gani, kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhiba, ta ya suke shara wa Allah ƙarya. Duk wani abin da suke faɗa ba su kaza ne, su kirkira suke. Eh, amma shi Allah shi yake tsarkake bawansa, ya yabe shi, ya komai, ya ɗaukaka shi, kuma ya datar da shi da duk abin da yake sai datar da shi na imani ko na wani aiki na ƙwarai. Sallah ce, zakka ce, ibada ce, ko kuma da'a ga Allah, tabbatuwa kan shari'ar Allah. To wannan duk na Allah ne, sai wanda Allah ya ga dama. Kun ga ita shari'ar nan ta waye? Ba ta Allah bace? Kuma yana shiryar da wanda ya so. Wanda kuma bai ga dama ba, akwai wanda ya sai shiryar da shi? Babu, sai Allah. Saboda haka babu wani wanda ya sai shiryar da shi idan ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. To kun ga kenan me ya kamata? Mu zauna lafiya, mu nutsu, mu kwantar da hankalinmu, mu ba Allah akan tsarin yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake son mu bi shi. Wannan shine abin da yake mana daidai. Da dubi yanda suke kirkira Allah din suke jingina masa ƙarya. Wa kafa bihi isman mubina, ya ishe su wannan ɗaukan azaba wanda yake mabayyane. Sabo na ƙarara, laifi na ƙarara sun kwashe shi, sun narke shi. Saboda haka mu sani adalci irin na Allah, a ranar kiyama akwai sakamako na zunubin yadda kowa yi. To amma fa Allah ya cutar da wani da wancan ɗan ƙanƙanin abin, to Allah ba zai ba. Don haka duk abin da ka gani na alkiyama, to ka sani naka ne, ko mai kyau ko mara kyau, kai ne, naka ne, kai kai kayanka. Saboda haka ba ƙaga maka ba, liƙa maka ba. Allah ba ya ƙage, Allah ba ya liƙa mutum abin da bai aikata ba. To Allah ya kiyaye mu, kuma Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Na.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, to shin ba ka gani ba ga waɗanda muka ba su wani rabo na daga littafi? Waɗancan da batun maganar attaura da aka ɗauka aka ba su, sufofin manzon Allah sun zo a ciki, shari'ar manzon Allah. Saboda haka haska kana tana nan, ga ta nan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da an ba da labari, saboda haka sana. To amma sai suka nuna a'a, ba su da aminci da wannan, ko ba su yarda da wannan ba. Sai suka koma suna ɓaɓɓoyewa, kar a gani, kar a gane, kar a fahimta. Alhali ga gaskiya tare da su, kuma su sun san gaskiyar, amma ba su yarda ba. To sai Allah ya ce to baka ganin waɗannan da muka ba wa wani rabo na daga littafi, abin da fa suke yi, yu'minuna bil jibti, su ba kawai su sallama su yi imani da gumaka, shi suka sani. Idan ka ji an ce aljubtu wa taghut ismun li kulli ma ubida min dunillah, duk wani abin da ake bautawa kuma da bayan Allah, wannan shine sunansa, shine aljubtu, gunki. At-taghut gunki ne, amma shedan shi kansa gunki ne, kuma mutane suna bauta shedan, sun yarda da shi, sun aminta da shi, suna wannan abin tare da shi. Saboda haka su bauta masa ko ya fusge su don ya haɗa su da wani a wajen bauta ɗin, duk wani yana daga cikin irin ayyukan da su waɗancan mutane suke yi. Akwai wani yana ta mana surutu nan bayan nan, da Allah, da Allah ko rasu za ku daga wajen. To bai dace ba, bai kuma kamata ba. Yu'minuna bil jibti wat taghut, suna yin imani da gumaka da kuma shaidanu. Wa yaquluna, suna cewa lil ladina kafaru, ga waɗanda suka yi kafirci, haula'i ahada min alladhina amanu sabila, wai waɗannan su ne mafiya shari'a Wai daga hanya wadda take ta imani, waɗannan su ne waɗanda har suka fi shirya, wai su ne suke na daban. Wato mushrikan Qurayshawa kenan, su ne waɗanda suke wannan magana. Ai dinukum khairun min dini Muhammadin. Kai, addinin ku fa shine mafi alheri daga addinin Annabi Muhammadu. Wa antum ahda tariqan, ai ku ne mafiya alherin shiriwa da samun hanya fi hayatikum addiniyya, na ainihin wato rayuwar ku ta addini, wal ijtima'iyya, da kuma gamayya na haɗuwa da taruwa. Ka ji zancen kawai. Akwai wani abu da ya wuce addinin Allah? Akwai wani addinin da ya wuce addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Shi kadai ne mal wanda yake kansa ya tsira, wanda ya bauɗe masa ya bijire masa ya yi hasara, ya faɗi. Allah ya faɗi mal. Ran alkiyama sai ya tausaya wa kansa, sai ya yi nadama, sai ya dinga da ya sani, kuma a san da na sanin ba za ta yi masa aiki ba. A yanzu ne lokacin da ake wa'azantarwa, ake tuna maka, ake faɗa ma, to ka runguma ka yadda. Allah baya so, baya so, to Allah na tuba, Allah na daina. Ashe ga yanda gaskiya take, to gaba gaskiya. Kar ka yaudari kanka, kar ka ƙwari kanka, kuma kar ka ba da fuskar da wani zai yaudare ka. Duk wanda ya zo zai wayo ya sallama ko ya raba ka da imaninka, kai kuma ka yadda ka sallama masa, wallahi kar ka kuskura. Ka san kawai kai ma wayo ya san ne naki kawai. Ai kai baka gane ba ne, kai baka fahimta ba ne, ka ce to in dai fahimta irin taka ce, to dan Allah je ka, ba zan fahimta ba. A cikin musulman ba gashi ne za a samu, amma mutum yana ɗauko wasu abubuwa yana kawo ƙiri-ƙiri, mutum sai ya fanɗare daga tafarki na Ubangiji. Bayan ya kauce kuma shi baya jin kunyar ya zo ya faɗa, kuma yana rarrasa ka, yana son ya janyo ka, wai kai ma ka bi hanyarsa, to kar ka bi wannan. Kuma haka duk wanda za ka ga ya zo yana cin mutuncin kai, ko da shaidan ne, Allah bai ce mu zage shi ba. Allah bai ce mu zage shi ba, amma a tare da haka sai ga mutum ya buɗe baki yana cucusa shaidan ashar. To shaidanu su kuma wa za su zaga nasa? Kai kana da Allah, su suna da shaidan. In suka tashi ramawa za su zaga? Kaga sai su zagi Allah, wa ya janyo? To Allah ya ce kar ku yi zagi. Shi fa zagi ba maganin da yake, kawai ɗaukawar kanka bala'i kake. Kana zagin baban wani, to ko in dai ma bai rawa, kawai ka zagi naka. Ka zagi babar wani, shi kenan, babar ka ka zaga. To me kai ka? Ko sakamako ne irin na mutum ko? Amma kuma in ta mutu yayi kuka, ba ta da lafiya, ya shiga tashin hankali, ko wani ya zo ya taɓo ta, saboda haka billahi allazi la ilaha illa huwa, ni akan uwata ne ba abin da ba zan iya ba. To kai kuma kaje ka lulluƙa mata shi, ai ba hujja ko? Yawwa, sai ka kiyaye. In an zage ka, rabu da shi ya je. Ta masu magana suka ce zage yana tabo, ai baya yi, ya tafi, ba dai zagi ba ne. Allah ya kiyaye gaba. To sai mu yi takatsantsan ko mu kula. Amma alqur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi mu rungume su hannu biyu hannu biyu, kar mu wasa da su. Allah ya tsarkake mana waɗannan abubuwa. Duk da yanzu dai an shiga yayin kuma hadisan ake aibantawa. Kwanan nan kun ji rigimar da ake ta ko? Wannan ya ce babu me za a yi wani hadisi. Allah bai ce ba ka riƙe wani hadisi, wani ka riƙe hadisi to menene amfaninsa? Allah ya sauke. A je makaranta wallahi ba. Ko mutum ne malamai na Allah. Tunda abin ya zama ta ci barkatai yanzu. Ne malaman Allah. Shekara da shekaru hadisan lafiya lau, sai yanzu. Sai yanzu. Wannan abin ba waɗancan masu buƙaƙen kayan suka dinga suka. Da ka zo musu ya haɗa ka da su, da ka kawo hadisi dama ayya, to su ka faɗi. Saboda abin da ya sa ka faɗi, to ai sahabin ma shi bai yarda da shi ba, bai yarda da imaninsa, bai yarda da adalcinsa ba, to kuma sahabi ne ya kawo. Saboda haka yanzu shi ba za ka ɓata kanka lokaci da wannan shi. To yanzu kuma tafiya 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 har ma abin ya fara zama innar dudu.
Kuma muka kuskure muka ba da ƙofar a ci zarafin hadisi, wallahi tafi tafi soma soman hauka zub da yawo. Idan ka soki hadisi, ka soki sahabi, daga nan wa za ka soka kuma? Manzo Allah za ka soka. Abinda kuke so kenan? Abinda kuke so kenan? Abubuwa da yawa ga su nan tsakaninmu da Allah, ba dan hadisin ba za mu gane su? Za mu gane su? Yanzu misali mu ɗauka aure sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko? Kuma Allah ya farfada mana gashi nan, menene, zuyyina lin-nas hubbu shahawati minan nisa, ko? Gayi can Allah ya faɗa mana annabawa ma da suka gabata san yan hayayyafa, san ya aure. To amma yanda za a yi zaman auren, abin da kawai Alqur'ani ya ce mana wa ashiruhunna bil ma'ruf, ko? Mu zauna da su da kyautatawa. Dan Allah, da babu hadisi ya za ka gane ya gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam zamantakewar take? Yanzu Allah ce ya yi zakka, amma Allah ya gaya ma yanda zaka raba? Kawai dai an faɗi mutane guda takwas waɗanda za a ba zakar. To ya za a cire zakar? A cikin Alkur'ani akwai wanda ya sani? Allah rahma, kai ka sani ko? Ina wurin? A'a.
Inna
Ya mana ba inna masadaqatu ba. Inna masadaqatu ai mun yadda muka ce i Alkur'ani ya gaya mana waɗanda za a bawa. Wai so nake ka mana ayar da ta ce kuma yanzu a raba zakkan nan gida 40, a ɗau ɗaya sai a bayar, wannan gida 39 kuma kai ka riƙe ta. Babu? Don Allah ma bai sani ba, ya sani kuma? Mu ba mu sani ba. Yawwa. To kun ga matsala ce. Ga sunan barkace, wallahi duk abin da zaka ɗauko ɗin kana caza da ka duba. A to ya ake yi? Eh? Duk gaba ɗaya na ce maka, ba wai sallah kaɗai ba. Ba sallah kaɗai ba. Kawai ana son kawai sahabban saboda ƙiyayyar da ake nuna musu. To ɗaya, yanzu dai ku duba ku ga. Dan Allah, sai da Abubakar. Ba na tsammana akwai wanda yake ja nan cikinmu da matsayinsa, da martabarsa. A maza manya ba yara ba, wa ya fara musulunta? Shi ya fara musulunta. Bayan musuluntan nan, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwar mumine Aisha, yar waye? Yar Sayyidina Abubakar ce. Haka ne? Dan Allah yanzu ka ji wani yana zagin sarkinka, wa yake zagi? Ka ji mace ya kama cin mutuncin sarkinka, matar ka fa da kuke zaune da ita, ka auro ta, ai ƙauna da soyayya ce, kuma kai yanzu ka zo a zo a zagi matarka. To sai ka ji ya zo yana zagi, wai sarkinka yake zagi, sai kai magana ce ni ba da kai nake ba, ai ba shi da adalci. Wannan mutumin kirki ne? Ya kamata ku kula shi. To in can wasu ana cewa a'a, ai ba a san inda suka samu hadisansu ba saboda ba a san adalcin da to shi kuma sai na Abubakar ba an san adalcinsa ko ba sani ba? Sai na Umar da suke zaginsa an san adalcinsa ko ba sani ba? Ku duba mulki irin nasu. Zai fito sai ya tabbatar da kowa ya kwanta. Titi, titi ba wai na ɗan adam ba, titin jaki ma tsoro yake, ya ce kada jakin nan ya tuntube ko ya faɗa rami a je ranar alkiyama. Allah ya tambaye shi ya ake wannan jakin ya samu matsala. Jakin fa da za mu ba a yi ta dukansa, ana more shi ba komai, ai jaki ne baya ji. Amma fa shi yana takaicin ran da za a zo a tsitsiye shi a tambaye shi akan wannan. Amma shi ma ba a yarda da shi ba. To da suka yarda? Dan ka tashi sai su ce a sai da Ali suka yarda da shi, kuma wallahi shi dan ma ba yarda suka yi da shi. Kuma kai asuwa yanzu waɗancan mu mun yarda da hadisin, hadisin ya faɗi matsayinsu. Idan ma kun ce a ba ta hadisi ba, to mu mun yarda. Maganganu da yawa da Allah ya yi na wanke waɗannan sahabban, aya cikin Alkur'ani suke ko? Yanzu Hudaybiya da muke magana a kanta, duk waɗannan suna nan. Sai na Abubakar yana nan, Usman yana nan, ba Usman din ma manzo Allah ya tura ya aika ba.
Sannan ga abin nan, ga Sayyidina Umar yana nan, yana wurin. Allah ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Ce hakika Allah ya yarda. Idan Allah ya ce ya yarda da kai, ƙarshen fa abin da zai maka ran alkiyama, ka shiga aljanna, zai tambaya akwai sauran abin da ya rage da ban muku ba? Gaba ɗayan mu muna cikin aljanna lokacin nan insha Allah. Za mu buɗe baki sai mu ce ya Allah ka gama mana komai, sai ce da saura. Saura kuma ya Allah ce eh yarda ta, na yarda da ku. To a wannan ayar Allah cewa hakika tabbas ba wani daurori a kai, Allah ya yarda da waɗannan muminai waɗanda suka zo su ne maka cappa a ƙarƙashin wannan bishiya ta Hudaybiya. Mutum saboda 1400 gaba ɗayansu duk Allah ce yarda da su, kai kuma yanzu sai ka zo kana suka su, sai ka ce ai bayan manzon Allah sun canja, bayan manzon Allah sun kasa yin gaskiya, bayan manzon Allah ba su yi daidai ba. To kawo wahayin da ya goge wancan. To kuma babu kuma menene? Mai mala bakar?
Malam, bayan ba su yarda ba, su waye ya gaya musu sun canza? Ta ina suka samu wannan kansu?
Na gode, na Allah ma albarka. Tarihi za su ce dai ko? To hadisi ne kenan ko? Tunda sahabi ne ya faɗa. Haka ne? Wato ai idan kana bibiyar su malam, za ka yi ta ganin wai ba cinya ba. Suka ce kafar baya. To me ya raba cinya da kafar baya? To diwa wallahi haka za ka dinga samu, sai ka ga a'a an ƙi cin biri wai an ci dila. To mu muna san Allah ya bar mu da wannan tafarkin, ya bar mu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma fa Allah ne fa a cikin Alkur'ani ya ce wattabi sabila man anaba ilai, duk hanyar waɗanda suka jawo zuwa gare ni, cika bi wannan hanyar. Akwai wani wanda ya bi annabi irin sahabi? Da suwa manzo Allah yaƙin ne, da suwa aka ci galaba? Da sun tashi in suna son su yi suka shikenan sai a ce ai an je Uhudu, saboda haka ya ce su tsaya, sun saba masa, yanzu har an kashe sahabbai. To da aka je Badar me yasa ba ku yaban su akan Badar kuma? Sauran yaƙe-yaƙe duk da aka yi me yasa ba ku yaban su akan wannan yaƙin? Shikenan yanzu dama ce aka idan mutum ya kuskure ɗaya, kuskurensa ne yake rusa duk aikinsa, ko alheri ɗaya ne yake rusa munana. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati, haka Allah ya ce. Akan alheri guda ɗaya sai ka yi, wallahi sai su goge dubu. Kafiri ne fa yau zai shigo cikin addinin Allah, ya shekara 100 yana shirka da Allah, amma sai aka ce afallahu amma salaf, al-islam yajibu ma qablahu. Duk laifin da ya fa, duk laifin da ya fa ranar fa gaba ɗaya an wanke shi tas, an gama masa. To kawai dai dan baka yin sahabi ka je in baka yin sa, baka yin hadisi ka je kar ka yi. Amma kuma kar ka zauna kana ta wani ƙoƙarin sai wai ka rusa, ba zai rusu wallahi, ba zai rusu ba. Ai ba a farga ba, dan zaki ya riga ya girma ko? Yawwa, alqur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam kar ku wasa da su. Haka fahimtar da waɗanda suka fahimce su magabata na ƙwarai, a bi su, a bi su. Amma yanzu Allah na tuba, wani ya zo sai ka gan shi yana zagin aminin babanka. Dan Allah za ka ƙyale? Babanka ne aka ce wannan abokinsa ne, amininsa ne, tare suka taso suka yi komai da komai tare, kuma sai ka ji ya zo yana ciwo ba aminin babanka mutunci, kai sai ka haƙura ka wuce. To waɗannan mutanen fa aminan annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sayyidina Uthman ɗin nan fa sirikin annabi ne. Annabi sau biyu yana ɗaukar ya yana bashi, an bashi ɗaya ta rasu a hannunsa, aka ƙara masa wata. Shi inda muna da wata ma za mu ƙara maka. Wanda mala'iku ba fa kunyarsa suke ji ba. Sayyidina Usman, ku duba fa tirelolin da ya ɗebo na raƙuma sama da dubu ana fari a garin Madina, sai da ya tara gaba ɗaya 'yan kasuwa ya ce su sai kaya, suka zo kowa sai da ya ƙure malejin farashinsa. Idan kuɗi ne a wannan lokacin ba wanda ya kai shi kuɗin da zai samu a sani. Amma ya ce idan ba za su iya ƙara masa ba zai nemo wanda zai makari. Su na ƙarshen suka ce wallahi duk garin nan ba wanda zai sai kayan nan fiye da yadda muka saya. Ya ce wallahi akwai.
Ce to ka je ka kai masa. Ya ce a rabar fi sabilillahi, Allah ne. Yanzu kuma a ce motocin Dangote su to guda 1000 da lodin shinkafa da sukari sai su zo gari malam. Sai mai girma Dangote sai ya ce ga baki ɗaya, yanzu waɗannan kayan fi sabilillah, dan Allah akwai wani wanda zai bashi ribar da wannan Allah zai bashi? Kun ga babu. To yanzu dan Allah ko akan wannan alherin ba za ka yabi Sayyidina Usman ba? Balle ita kuma na Aisha dama ita dama sun rena ta. Sun rena ta. To shi yasa kuma kai sai ka zuba ido sai a yi ta yin waɗannan abubuwan wai kana kallo, ina zai yi? Karatun ne ba sa son a karanta, kawai a ci gaba da karantarwa. Ni ba ruwana da wani magana raddi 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 raddi, can manyan malamai su ne suke da raddin, amma mu almajirai ne dama. To ina wani ma magana raddi? Karantar da mutane, mutane su gane karatu. In suka gane karatu shikenan. Wallahi ka ƙyale su. Wannan abin duk da suke bata kansu lokaci suke. Ba za mu yarda da ku ba, ba za mu amince da ku ko ba za mu ba abin da kuke so ba. Amma muna nan Alkur'ani muna tare da shi, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam muna nan tare da su. Da can kaga duk maganar da ake sai a ce to ai hadisi da ifi, sai kuma su yi rigima sai su ce a dan me za a ce da ifin hadisi ne in dai hadisi ne ya inganta. Amma kuma yau wallahi har waɗannan da suke ci hadisi da ifi ne, kuma yau a cikin su ne ake cewa ai hadisin ma zato ne kawai. To aka ce zato, wai ba a san ma wa ya faɗe shi ba, wai ba tabbas, babu garanti. To kuma gashi yanzu ana kawo misali da wasu abubuwan da suke faruwa, kuma za ka yarda da su ko baka yarda cewa nan zaton ba ne. To shikenan, yanzu aure sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya ce fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. To sai ka ce zato ne, bari ka rusa ranka ko Allah ya kyauta. To Allah ya shirya da mu. Allah kuma ya sa mu gane. Na mu je gaba. Ulaika.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
To sai Allah ya ce su waɗannan su ne waɗanda la'anahumullah, Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka. Wa man yal'anillah, duk wanda Allah ku ya tsine masa, wallan tajid lahu nasira, ba za ka taɓa samu wani mataimaki tare da shi ba. Wai zai taimake shi ko? Irin abun nan ne na kwashe albarka. Ai shi yasa za a ce ɗanka kar ka tsine masa. Tsine-tsine ma ba a buƙata, saboda idan kana yawan tsinuwa, ka tsine wannan, ka tsine wancan, ka tsine wancan, to fa idan bakin naka ko inda gasken kake, to gaba ɗaya sai ga rayuwarsa ta kasa yin albarka, sai rayuwar ta balbalce ta lalace. Yanzu mai kambun baka ma ya kalla abu ya yi magana a kansa ya lalace, ina kuma kake tsammanin wanda zai zo yana tsinuwa? Wanda Allah shi yasa sai ya hani kar ku zamanto masu yawan la'anta. To la'anta ku tunda har kaji Allah ya la'anta, ai waɗannan mutanen bala'insu ya kai bala'i ne, to Allah ya tsine musu. Ko masu tsinewa su ma kuma sun tsine musu, to wannan ba su da wani amfani. Amma mu kana zaune da yara ko kana zaune da wani, to da an motsa kai irin addu'an nan da iyaye mata suke yi dandana, ce kai dai Allah shirya mun kai wallahi yawwa. To haka mazan ya kamata, kuma da kawai ya ce dai Allah zai shirye ka. To amma yawanci an fi samu a mazan, kai wannan tsinannen yaron wallahi tallahi, wannan tsinanniyar dabbar. Wata rana tafiya ba za a yi, dabba ce aka tsine mata albarka, maza Allah ce wallahi kuma da ita. Wannan dabbar ba za mu tafi da ita ba, saboda za ta watsa tafiya. Shi ko yanzu sun hawa mota ya ce ka direba kai ya tsaya yana ɗan dugu-dugu, sun je sun tsaya sallah, wai direban baya sauri. Ya ce kai wallahi ban san tsinannen direba muka biyo ba wallahi tallahi. To in ba sa ba kuma daga nan sai haɗari kuwa. Ah, to an tsine direba, an kwashe masa albarka, yanzu tsinewa ta kama shi. Kun ga daga nan me zai faru? Sai haɗari. Allah ya sauwaƙe. To me iya bakunan mu ko mu zauna lafiya. Wa man yal'an Allah, duk wanda Allah ya la'ance shi, falan tajida lahu nasira, ba zai taba samun wani mataimaki ba. Na'am.
Am lahu.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
To sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce am lahum nasibun, ko ku suna da wani yanki na rabo ne min mulki, na daga mulki. Ba yahude kawai shaki ne malam. Suna da wani rabo ne? Suna da wani yanki na isa, na ƙarfin mulki, na ƙarfin iko? Ai da ku suna da wannan, fa idan la yu'tuna an-nasa naqira, to wallahi da ba za su ba mutane ko dan kaɗan, dan kaɗan na wani abu wallahi ba za su bayar ba. Kai yanzu da a ce duk a haddin Yahuda muke ya wuce tsammani za mu rayu? Yanzu ma gashi nan cewa muka yi wayyo Allah da ya ce ya cire tallafi ko na saman mu. Ana ce a cire tallafi, muka ce a'a wallahi ba kai mana daidai ba. Tallafin nan zai samu wahala, kuma gashi yana cikin wahala har yau, kuma ba gyara ko ba komowa da baya, kuma kullum ci ake an mana gata. Yau nake ji ko jiya ma an ce ma majalisar dattijai ce ko ta wakilai ta tabbatar da abin da muka yi ta ja da shi, magana haraji ba za a yi mana ba. To an dai tabbatar, shikenan gode ko wanda zai mutu ya mutu, wanda zai rayu ya rayu. Mu ko ba za mu mutu ba sai kwanan mu ya ƙare. Kuma daɗi wallahi sai mun ji daɗi, duk ta yanda kuke tunanin ba za a ji daɗin ba, wallahi sai mun ji daɗi. Yawwa, tsuntsu da ya fita ya samu waye bashi? A majalisar dokoki ce take bashi? Ta dattijai ce? Ko ta ina? Ai babu. Ba shugaban ƙasa ne zai ci da kai ba, so bai sai ci da kai ba. Amma ka dogara ga Allah, kuma ka ci gaba da nema a wajen Allah. Sanda ake matse ka, sannan Allah ya rubuta ka cikin masu arziki, za ka yi arzikin. Yanzu jama'a cikin watan Ramadana muke ba, kar ku manta goman ƙarshe ya yi ta kusa ko? To a cikin wutarin wannan goman ƙarshen fa daren Lailatul Qadr yake, kuma a ciki za a yi rabon duk abin da kowa zai samu. Budget Allah yake, kuma budget ɗin ba irin wannan na 'yan Najeriya na tsammani ba. Ka san aka yi budget ɗin wai ana sa rai da abin da za a tara, amma wannan na Allah garanti ne, ya baka ya baka. Saboda kawai ka tashi ka fafata cikin dare, wallahi kila dama kai daga bana shikenan, wallahi ka wuce wurin malam. Duk wanda suke ma wani gani gani sai ya daɗe, ka san talaka ne, ga mutanenmu da tsegumu tsegumi ma ya ce ka san talaka ne. To sai me kai kuma waye kai da ke gulma? Ai kai ma talaka ne. In aka bibiya yanzu sai an samu wanda kake ce talaka ne, wallahi akwai abin da ya ɗara ka. Balle mafi girman abin da kuma zai ɗara ka, wallahi ya fi ka tsoron Allah, ya gama da kai, wallahi ya gama da kai. Kai yake ganin sa banza wofi, amma a wajen Allah ashe wani mutum ne na musamman. Shi ko bai sani ba, yana da yana kafafa. Allah ba zai tashi nuna shi waye shi ba sai ranar mutuwarsa. Ya mutu, wanne ya mutu, sai kai mamaki ba, saboda dandazon shaidar ma da ake bayarwa a kansa kadai ya isa, saboda yabo. Shi ko yabo manzo Allah ya ce wajabtaccen abu ne wannan. In dai ka ji mutum ya mutu an zuwa na inna lillahi wa inna ilaihi, wane ne yanzu, wane ya tafi, tafi Allah da iko yake, mun shiga uku. Ko kaga ana tuna alherai, ana tuna mutuncinsa, mutum mai zaman lafiya, bai da abokin rigima, bai da matsala, wallahi haka yake. Rannan ni ya mun kirki, rannan ni ma kaga haka ya mun. Sai ka ji ana cewa ba shi wallahi ko ba ka gan shi ba sai ya ma sallama. Ta ji fa yaban ma ba. Shi wancan abin da yake jira wai a ce wai ɗayan da ya ganda sai ya ban kuɗi. A'a, wannan shi yabansa ake duk inda ya ga, ko ban gaishe wallahi sai ya ban sallama. Kirkin ka ake faɗa ranar. To wajabat in ji manzon Allah. Wannan ta wajaba, ƴar aljanna ce wannan gawar. To kaji tun a duniya ma ka samu shaida. To amma yanzu ka ki zama da mutane lafiya, ka tsangwami mutane, kana ta gulman mutane, ka ne musu ƙarya, sun kasa kuɓuta daga sharranka. Saboda haka da an zo ya mutu ya mutu, shi jana'iza ƙarfe kaza, ya wani za ka je ne? Ha? Ba ka ake ba? Wallahi sai ka ji ana wani za ka je ne? To wannan fa da matsala kenan. Sai ya ce o kai ba za ka je wani, sai ya ce Allah ka san ina dan uzuri ne. Zai ce kai ni ma fa bana jin zan je jana'izar nan. Ce oh, kaga dai an ma huta a garin. Ce.
Billahi lazi ran yaushe ne na gan shi yana wani shamun kunu, yana shamun mar, wallahi tallahi. To wajabat ta wajaba, ina wuta balbal. Allah ya kiyaye. Wallahi malam, mu gyara halayyar mu, mu zauna da mutane lafiya, mu zama masu mutunci. Ko Allah bai baka abin da zaka ba wani da wannan ne zai sa faɗi kirkin ka ba, to kana da ɗabi'u da halayya da yawa waɗanda zai sa a yabe ka. Wani bawan Allah da yake sharar masallaci ƙarfe 4 dare ma zai fito ya hau shara. Wallahi wannan yaban an kaji yanda aka dinga yabansa da wannan alherin nasa, har yau ba a manta da shi. Shekara sama da 20 da mutuwarsa, amma ba za a manta da shi ba. Allah ya gafarta masa. To ka zama mutumin kirki, kai da maƙotanka lafiya, kai da yan uwanka lafiya, kai da danginka lafiya, kai da aminanka lafiya, kai da abokanka lafiya, kai da ƙawayenki lafiya lau, abokin aikinka lafiya, abokin kasuwarka lafiya. Dan yana cincirin dan waɗanda suke sayan kaya, kai ba a zo wajenka ba, ko kai ba a neme kai aikin ba, wani ake nema, ta yashin murna da farin cikin alherin da ya samu. Arzikinka kai ma yana gaba, bai zo ba ne, bai zo ba ne, gaggawa kake yi ne, ko baka san me Allah ya kunshe ba. Shi yanzu Allah ya ƙyale shi ya nasa, da za a baka a wannan lokacin da za a haska maka wataƙila kai kuma hadari ne, ana baka yan fashi za su zo. To da za a tambaye ka a baka yan fashi su zo, me za ka ce dan Allah? To kuma da Allah ya lallabe abin ma, nan ma ba arziki ba ne. Yanzu duk da ba mu san ran da za mu mutu ba, ba taimakon mu aka yi ba jama'a. Yanzu da ka san sauran kwana 3 ka tafi, wallahi wani ba zai zauna a nan ba. Ko kuwa yana ina yana ce yana ta kuka. Kan ranar ta zo duk ya gama rashin lafiya, duk ya gama tsiyayewa malam saboda fargaba. Likita ya kuke yi yanzu masu kanjamau, in banda yanzu da ake ta ba su magani suka gansu kula kula, da ba tsiyaye mutum yake ba. Mutum fa kawai ana cewa kai ka san me da kai, ce to kwantar da hankalinka, kanjamau ce da kai.
Kana faɗa mata ya ɗaga ka sama.
Wallahi malam, kankace me wannan hankalinsa duk ya gama tashi, sai ka ga rama. Akwai likita wani abokinmu da ya taba zuwa, irin abin da suka yi, za a ɗebo za su tafi kwas waje, sai aka ce a je a gwada su, ba HIV, ba diabetes, ba menene, yawa, to duk a je a tabbatar. To yana da wani aboki, shi kuma wannan abokin ya san shi yana da kanjamau a tare da shi, kuma in report din ya nuna haka shi ba zai wannan tafiyar ba. Sai ya nemi wannan abokin namu sai ya ce taimaka min dan Allah a cike form ɗin da sunana, amma kuma kai za ka je ka shiga aiwa screening ɗin. Haka aka yi. Wata hikimar Allah, wallahi ashe yana da shuga, kuma level ɗin shigar a wannan lokacin ya yi wani irin mugun hawa na fitar hankali, bai taɓa sani ba, kuma ƙulƙul da shi yan gaya ba. Amma wallahi sai likita wannan mai gwajin nan sai ya ce da shi, ah, wai ka san abin da yake damun ka? Sai ya ce me yake damun sa? Sai ya ce wai da wa kuka zo tukunna, rako ka aka yi ko kai kaɗai ka zo? Ya ce wallahi shi kaɗai ya zo. To ka san akwai wasu likitoci wanda kawai su ɗaga maka hankali za su ƙare yi, maimakon yanzu ya tar hikimomi sai ce wai don me za ka rage masa, da Allah kawai ka gaya masa abin da za ka gaya masa. To wannan ba likitan da ba ne, kuma sabon yanka ne. In ba sa'a ba sata jarabawa, in ba sa'a ba sai ya sa ta fike da. Ai ana samu ana yi ko ba kwanan nan aka soke dan kwata na ba? Mutum bai kware ba, mutum bai samu ilimin wannan ba, amma kana rarrasarsa, wani ma sai ya ragargaza maka ciwon yake gaya maka, sai ya ce au, ashe kai ni abin da nake tsammanin ma ba shi ba ne, ba shi ba ne. Ai alhamdulillah, in dai ka dage da magani ko rabu, to ka kassara masa wannan ciwon, yanzu ya ji lafiya. Amma wallahi yanzu kana kallon sa kana wai da kuka zo ne, waye riko ka? Cewa ni kadai na zo. To in ba sa wallahi sai ya riƙe shi sannan za mu yi da shi. Ai ka gama masa tsiyar. Ya dube shi ya ce ai level ɗin da kake kai wallahi yawanci masu wannan wallahi mutuwa suke. Wallahi malam ba a yi sati ba gaba ɗaya duk rigunansa sun masa yawa, duk sun masa yawa malam, ya tsotse, ya tsiyace, ya lalace. A gani? To wannan abun ne. To zama da mutane lafiya ba abin da ya fi wannan. Ta yaya?
Shi ma ya cuwa-cuwa yi. Kaga shi a sunan ya je ya taimako ne. A'a, ai shi rufawa fa yanzu muke magana fa. Wannan a lulluɓe din ma ai kwanciyar hankali ne a wajen kai. Ai likita yana ce maka yanzu tsaya. Akwai wata shekara ina jin dan bayan nan kaɗan, likita kila ko ka tuna, 2 ko 3 ko 5, ba an yi ta wani jingila a gidan rediyo ba, a ko wani wuri nan wajen ko Independence Road ne ko ina ne, kowa ya je a duba masa kanjamau kyauta. Ko kyauta aka ce ba wani abu ba, jama'a ku je. Wallahi sai da na ware rana na ce za ni. Kawai ranar da ta zo sai na ce wai wai me dalili ne? Na ce yanzu idan na je, kaddara sai na je yanzu sai aka ce akwai. Haka kurin Allah ya rufa mun asiri zan zo tona kai na asiri. Na ce yanzu kawai shi kenan sai yanzu in shiga uku, in shiga ɗaki kuma sai in ta tagumi, sai in yi ta rama, sai in yi ta na ce wallahi ba za ni ba, na fasa. Sunu sun san da nake da Vespa nake zuwa wajen Bila da ni da Mala Awul ana mana service. Haka kullum za mu shi suka lokaci wata ya kare mun karɓi albashi sai mu ce to bari mu je ai mana service. Service ɗin nan kawai fetur za a sa a wanwanke ƙasa a wanke wani ne ai menene. Wallahi wani lokacin sai an mana service ɗin sai ko mu ji bashin ɗin ya rikice. Sai muka gano na sai muka ce kaga wata ƙasar ce ta je ta cushe wani wurin. Lafiya lafiya yanzu ka je an fito da asirin wajen. To yanzu ga irin ta nan. Sai muka daina. Ka gani? To wato akwai wani hikima, Allah mai hikima ne fa. Akwai abubuwa da yawa wanda zai zo din ya rufe maka. Yanzu ka gan su likitocin ca maka za su yi duk wata 2, duk wata 3 ka je a bincika ka. Ce wannan abu fa mai kyau ne. Ha ba malam likita ya haƙuri, mu dai muna nan. Yawwa in na ji ciwo zan zo. A yo me za ka binciko ma? A kai zaman ka idan ka ji ciwo kar ka zauna. Duk wanda ya ciwo kar ya zauna, ya tafi asibiti. Wannan ya kama a yi bincike a binciko. Amma dai ni yanzu haka ko da garau nake zan ci zan sha ba gaira babu dalili sai ka je yanzu da ya duba ka sai ya ce ka daina shan madara, ka daina cin jan nama, ka daina cin fatar kaza, a da baka je ba ba za ka ci ka sha. Amma wallahi daga ranar duk wannan dokar ce za ta hauka shikenan. Sai ka ji wani ba sa abu wallahi sai ya ce ka daina kwanciya a katifa, ka ci ganye. To wani ya ce shi tinkiya ne za su yi ko zomo ne. Wallahi malam katifa gado sai ya ce maka ka dawo ƙasa ko ka nemo katifa orthopedic ko to ita ce wadda za ta yi daidai da kai. Amma katifar da mutane suke burin su siyo su hau, to likita sai ya gaya maka wannan za ta ci gaba da sa ka wani irin ciwon jiki. Ya za na ce masu kuɗi in za ku yi alheri ku yi alheri, saboda wallahi in ba ku yi akwai lokacin da za a zo doka ta hau kanka. Doka wallahi za ta hau kanka. Ba ina nufin fa babu larurorin ba ne, akwai su. Kuma idan likita ya ba da shawara a shari'ar musulunci ka yadda, ka yadda. Kar ka fito ɗin nan ka dinga kada Allah rabu da shi. Kaji sai ka san dan uwan Yahuda ne, ai kuna shan aiki. Wallahi malam, kuma har ƙungiya suke da ita ta musulmi ta likitocin, kuma suna gayyato malamai su ne musu lecture. Kuma wannan abun mai kyau ne, saboda me? Saboda yana datar da ku da samun a sa muku tausayin mutane. Ku daina yadda in an mutu kawai shikenan, ok to wannan da ya cika kawai ku rufe shi shikenan. Kuma shi can kaje yana ta dariyarsa yana wane ne. A akwai tausayi, akwai tausayawa. Ko mara lafiya ya zo akwai tausayin da zaka nuna masa tausayi. Amma ka shiga wajen likita kansa yana ƙasa, ya ɗago kai ma ya kalle ka yana ga wai baka isa ma ka ɗago kai ba. In ka zauna sai ya ce me yake damun ka? Kawai in ka faɗa kawai shi rubutu yake. In ya gama sai ka ji kiyat, sai ya ga takarda kawai sai ya maka ka tashi ka tafi. Haba malam, haba. Amma yanzu likitan da zaka zo ka zauna kana shigowa, assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, ce sannu, ce yawwa. Ka zauna likita ina kwana a lafiya, ya jikin kuma? To jiki da sauƙi dai gani nan wallahi je ban yi bacci na sha wuya kaza kaza. Sai ya ce a'a me ya faru ka kasa bacci? Dan buɗe idan ka magani, sai dan kama idan sai dan buɗe ya gwale hakan nan. Mutum daɗi bai iya ji wa shi mara lafiya fa. Wai ya san yanzu fa ya samu mai duba shi. Wallahi malam ya duba ya duba ya ce a kai A yau za ka yi baccin ka. Yau har da mun shari ma. Sai ka ji mutum ya daɗa samun nutsuwa mal. To wannan likitan wallahi likita ne ƙwararre mal. Sai ka je yana cewa yanzu ka je kar kai wasa da ruwan sha. Magungunan da zan baka kar kai wasa da su. Ka sai ba ana samun likitocin ba da za su ce in ka sai magani ka kawo an gani. Saboda kar ya je ya sai bara gurbin magani. Tunda an samu ga su nan abokan zaman mu suna ta shigo da shi, su zo su yi ta yaudara malam, suna cuta. Ga inda mai kyau yake ba za a bar ka sai mai kyau ba, sai a baka mara kyau. Shi kuma likitan ya rubuta ka tafi can, su kuma sun ce kai duk ɗaya ne fa. Ya kai zama ɗaya? Ba zai zama ɗaya ba. Da Panadol mai tsada da paracetamol ₦20 ko ₦50, wannan kaje ka sayi shi 250. Dan Allah kai kanka ya za a yi ka gane cewa arha? Abu ɗaya ne da ƙarfin imanin ka ma wannan sai ka yarda kuma sai ya tasira. A yau ko waɗanda su ko asibitin ma ba sa zuwa kuma Allah yana ba su lafiya. Amma ƙarfin imaninsa ne. Amma da ni da kai wataƙila ba irin nasu ba ne. Don haka mu muka ji ba mu da lafiya mu tafi asibiti. Su kuma za su tsaya don kuma Allah sai ba su waraka. To wajibi ne dai mu kula. Don haka Allah kuma zai taimake mu da izininsa. Na lokaci da saura ko?
Sauran.
Na? To da saura mu je zuwa.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Am yahsuduna nas, ko ku suna hasada ne ga mutane alama atahumullahu min fadli, na daga falalar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su. Eh, wannan dama suke jayayya da ita. Waɗannan Yahudawa ai sun daɗe duk waɗannan abubuwa da suka dinga musawa, to hasada suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hasada suke wa muminai akan wannan daula ta ɗan dafta da suka samu. Amma su sun sani sarai, ba kuma sanin shanu ba, an ba su labari, an faɗa musu ga yadda wannan abun yake. To amma fa hasada ta ƙi ta bar su, saboda haka su zauna lafiya. To sai Allah ya ce faqad ataina ala Ibrahim alkitab, haƙiƙa mun ba wa iyalan gidan Annabi Ibrahim littafi, zurriyarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal hikima, ko mun ba su hikima, wa atainahum mulkan azima, sannan ko mun ba su mulki wanda yake wanda mai girman gaske ne. Duk mun tattara musu wannan mun ba su. Ko bayan da mutum ya iya dole ka yi haƙuri. Alhikima ɗin nan malaman tafsiri suka ce allati hiya sunna, ai sunnar manzon Allah ita ce hikima. To kuma da ita yanzu ake ta rigima. Allah shirya da mu. Na mu je gaba.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
To daga nan sai Allah ya ce fa minhum, daga cikin su, man amana bihi, akwai waɗanda sun yi imani da annabi, sun yarda. Dan ana nufin su daga cikin waɗannan Yahudawa wanda suke wannan adawa da annabi sallallahu alaihi wasallam, to ai akwai man amana bin nabiyyi Muhammadin wa risalatihi sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda sun yi imani da annabi kuma sun yi imani da wannan manzanci na manzan Allah, amma su ne ‘yan kaɗan, ba su da yawa waɗanda suka amince suka yarda a yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam annabin ne kuma manzan ne, su sun aminta sun yarda da wannan. Amma wa minhum man sadda an, amma kuma akwai waɗanda suka bijirewa haka, sun bijire masa, su ba su yarda ba. Ga su nan kuma muna ta ganin su, su ne muke ta jan hankalinsu, ku ji tsoron Allah, ku dawo karɓi addinin Allah, ku dawo ku rungumi addinin Allah, ku dawo ku yi zama lafiya. To amma suna nan ba su aminta ba, wato sun bijire, sun ɗauke kansu. Waɗannan kuma su ne suka fi yawa wanda ba su amintan ba, ba su yadda ba. To sai Allah ya ce wa kafa bi jahannama sa'ira, kai wutar jahannama ta ishe su kuna, Wato duk wanda ya kafirta, wannan tsari na hassada nasu da makirce-makircensu da suka zauna suke ta yi, to ba su da makomar da ta wuce jahannama. Ita ce za ta ƙona su, ta ce a nan za su haɗu da wannan bala'i akan kafircinsu, akan hasadarsu, akan rowarsu, wal iyazu billah. Mu dai Allah ya mana tsari da wannan bala'i. Na'am.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Na'am.
إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah ya ce nan ladina kafaru, waɗannan da suka kafirta, bi ayatina, da ayoyinmu, sawfa nuslihim nara, da sannu za mu shigar da su cikin wuta, ma'ana ƙona su za a yi, Allah zai sanya su a cikin wuta. Wannan ita ce makomar kafiri, wannan ce makomar waɗanda suka bijirewa manzon Allah. Allah ya ce kullama nadjat juluduhum, duk lokacin da aka ƙona fatunsu, an sa su a wuta, fatar ta ƙone. Ka san wani zai tunanin cewa to ba dai shikenan ba, ai kamar a duniya ne, idan kayan ka suka ƙone suka lalace shikenan, a sai wani, a nemo wani. To abun ba haka yake ba. An ƙona shi, fata ta gama zagonyewa, ta lalace gaba ɗaya, yanzu ba komai a jikin ɗan adam. To kar ka ɗauka ƙyale ka za a yi. Allah ya ce baddalnahum juludan ghayraha, sai ko mu sake musu wata sabuwar fatar fil, ba don wani abu ne, yazuqul azab, dan su ɗanɗana azaba. Kai ne ba fata ba, an kai kurkuku, aka ce zaka shekara 2. Da aka ce zaka shekara 2, kana shiga wata ɗaya sai ka tsiyaye, sai ka lalace. Za a ce an zabge wancan tafi, tunda dai yanzu dai ka sha wuya, sai ne sai ta ƙare. Haka ne? To haka lahira, duk mutumin da ya shiga wuta yake sa ran zai fito saboda sako da ya yi, to za a ƙona shi gwargwadon ƙuna da iya adadin lokacin da aka ɗiban masa zai zauna. To amma a wannan ƙuna da ake yi, to ga fata za ta sale, kuma dama ya tsokar da fatar a ita ce za a yi azabar ko? To yanzu sai ka ganka ka dawo ƙashi, ba kawai skeleton. To sai ka ɗauka shi kenan yanzu an gama azaba, ba a gama ba. Shi ne Allah ce sai mu canja masa wata fatar sabuwa, sai mu yi ta liyazuqul azab, domin ya sake ɗanɗanar azaba, ya ji raɗaɗi. Wannan raɗaɗin shi ake son ya ƙara ji a haka, saboda haka abin ya ƙare masa zafi. Allah ya kare mu. Inna Allah, haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala, kana azizan hakima, ya zamanto mabuwayi ne ko mai hikima da shi. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Wallazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Kun ga sabanin na baya kenan ko? Waɗancan kafirci suka yi, sun kafirce ayoyin Allah. Amma nan wanda muna fatan Allah ya sa muna daga ciki, waɗanda suka yi imani sannan suka yi aiki nagari, Allah ya ce sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su aljannatai. Waɗannan aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna ta gudana ta ƙarƙashin su, mala ruwa na ta gudu. Khalidina fiha abada, ba ɗanɗana hauka, ba magana ce na idan ka shiga a fitar da kai wani lokaci ba. Duk wanda ya shiga aljanna shiga kenan, ba sai ka ɓuya ba, ba sai ka makale ba, yi zaman ka, ka wace ya kai yawo duk inda kake so, ba mai zuwa ya zo ya ce kai kuskure aka yi, fita waje. Wallahi malam, in dai ka shigo ka shigo kenan.
In ko babu rabon baka shiga ba, to kafirci mutum yayi, to har abada kuma. Kun san ba wanda ya kai wannan hasara. A ce gaba ɗaya mutum ya ƙare akan kafirci, babu shi babu shiga aljanna, wannan ya shiga bala'i. Allah ya kare mu. To Allah ya ce za mu shigar da su gidan aljanna tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna ta gudana ta ƙarƙashin su, za su dawwama fiha abadan, za su dawwama har abada a ciki. Lahum fiha azwajun mutahhara. To ga abun nan kuma za Allah ya ce kuma akwai tanadi na 'yan mata wanda an riga an shirya. Waɗannan mata da aka ajiye muku mutahhara, tsarkaka ne, masu tsarki ne. Sannan wani da khilhum, Allah ya ce za mu shigar da su zillan zalila, wato ita wata inuwa ce ta musamman, inuwa mai sanyi, inuwa mai daɗi. To Allah ya ce muna nan, saboda haka za mu sa su cikin wannan aljanna wadda ce darin na'im, darin na'im khaliyatun, wadda yake ta keɓanta daga duk wani abin da zai daga maka hankali. Ɓacin rai da zaka tuno na an taɓa ɓata maka, ka zo an kawo abinci za a raba abincin gwamna ko, saboda haka shikenan sai ya zama wani ya ture ka, wani ya taka ka, wani ya ce kai da Allah ba za a baka ba, kai koma, kai koma da baya. Duk wannan haushin ranar in ka shiga aljanna, kan ka shiga an cire maka wannan haushin. Ba wanda zaka ji haushi ka ce haushin dan hizba yake ji, dan me zaka ji haushin sa? Shi aikin sa. To amma dai zaka dan ji wannan haushin ko. To wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, wannan dan kuncin ran, kar ka shiga aljanna wai ka tuno wani bacin rai ka ji haushi. Aljanna ba a jin haushi a cikin ta. Da haka wallahi mu yi aikin aljanna, mu shiga aljanna, mu yi imani da Allah dan mu je mu zauna lafiya. To sai goban Allah ya kai mu, lokaci ya kure. Allah mana albarka, Allah ya datar da mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.